Illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mai gari.
Gari ba lafiya. Duk abin da ake gudu ya faru fa ya faru.
To.
Abin da nake ji wai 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 wai, to ni yau na gani da ido na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fatalwa da ake magana a gari.
A ina?
Fatalwa. Yau na ga fatalwa da ido na. Sun bayyana. A ido na na gan su nuna na yi.
Kaga ko al'amari fa ya riga ya lalace. Wai mai cinikin doke doke shi aka duka.
A mai anguwa, maganan ka gaskiya kake gaya min?
Haka ne, mai gari.
To abin kuma sai addu'a.
To amma fa akwai wani hanzari ba gudu.
Ina jin ka.
Yau. Duk wani mataki da za a ɗauka, a faɗauki mataki da lallami da kuma abu a sannu a sannu. Saboda saƙo da suka bayar shi ne wannan mataki da kake magana na bin malamai a riƙa addu'a. To shi ke fa idan abin fa ya zagaya ya zagayo ba zai kuma.
Kaina?
Wannan saƙo ne, ba wani nake faɗa ba, saƙo ne suka bayar.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai abu a hankali.
A mai anguwa, na ji daɗin abin da ka faɗa kuma ban ji daɗi ba. Je ka.
Allah ya ƙara masa.
Je ka na je.
Allah ya ƙara ma martaba.
Al'amarin nan.
To ni yanzu ina zan koma in zauna a nan mana?
A'a.
Na koma gida.
Tunda dai sun zo kanka, ka je kafin su zo kaina, Allah zai kare su. Su je su kare a kanka. Ka tafi na ce.
Ni kawai yawo zan ta yi har sai lokacin da aka kawo sauƙin al'amari. Je gida kuma.
Kai mala. Zan shiga gida. Wannan al'amari Allah ka mana ƙarshen shi.
Gari ya rikice.
Yawwa. Haba. Kai. Kai kai kai.
Mai gida?
Eh?
Lafiya na ganka ka shigo da sauri ka ɗau buta kai bayan gida?
Ya hayyu ya qayyum ya zalali wal ikram. Ina ke duba ki ga duk wannan kayan a jike suke, da Allah ki ɗauka ki sa su a gefe guda mana.
Ba ni na saka suman nan ba, mai gida.
Da Allah ki ɗauke wannan tsumin, da Allah ya jike, ki sa na zo na zauna kai.
Ai ba ni To shi ke.
Ki ɗauke mana.
Ban gane ba, na ga kamar.
Dole ki ganna haka. Yanzu yanzu nan waziri ya zo yake ba mu labari wai fatalwa ta shigo cikin garin nan. Fatalwa ko aljana ne ko iska ne? Saboda Allah ta shigo garin nan. To dole ne ki ga ciki na ya ruɗe. Saboda Allah dole ki ga ciki na ya ruɗe.
Yara ya ce fatalwa ya shigo gari ko iska. Ka kawai ka ci gaba da addu'o'i kawai, Ubangiji Allah ya wuce maka gaba.
Amma ke ban san baki da mutunci ba sai yau. Eh? Ni na san Allah. Allah ɗaya ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk na san su. Kuma zancen maganan fatalwa ko iska ai akwai. Ko babu ne? Kuma ni ina ganin dokan da muka saka a garin nan. Kuma ni dokan da na saka saboda yaranmu matasan mu suke irin shaye-shaye da zaman banza. Na sa doka kowa ya koma ya kama sana'a. Ni abin da na sani kenan. To kuma ga wannan ya ballo. Iska ko fatalwa. To ma wai in ban da abin nan ba, ina me ya dami iska da fatalwa da yara ƙanana? Ai ba abin da ya dame da su.
Mai gida, ka ki yadda ne kawai da maganar da na gaya maka. Amma an kasa da roƙon Allah, Ubangiji Allah zai yaye maka. Wannan abin da kake ba shi ba ne.
Wannan abu ke da zaki taya ni tsorata da ɓacin rai, bai kamata ki kamun wani hadisi na kurege ba. Kin gane ko? Ni na gaya miki yanzu ɗin nan da ke gani. Yanzu ni ɗin nan da ke gani to fa ba zaman lafiya. Saboda kin san mu ne manyan garin, kuma ni ne mai garin, mai ba da duk wani abin da ya kamata a garin nan. In ya ɓaci ni ne, in kuma ya gyari ni ne. To don haka abin da zan ga dole ne ta na shi sa ciki na ruɗe. Shi sa ciki na ruɗe.
Allah.
Na shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Indo, ki duba ki ga irin son da nake mai Ilu. Amma dai a lokacin da na gan shi, na nuna ina son shi sai ya wulaƙanta ni a cikin bainin jama'a. Indo, ina son Ilu, na rasa inda zan yi.
To ƙawana, haƙuri zaki, kin san komai Allah ne mai yi. Amma in Allah ya yarda na san shi da kanshi zai zo ya ce yana son ki. Haƙuri zaki, kin san komai lokaci ne.
Indo, na rasa inda zan yi. Wallahi ina son Ilu. Me zan mishi ya so ni, Indo?
Kin san haƙuri zaki, komai lokaci ne. Sanin kanki ce a cikin garin nan ke kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ko ƙawana, bar kuka, share hawaye.
Har yaushe kullum zai dinga wulaƙanta ni? Kiga ko a dandali ya gani sai ya wulaƙanta ni.
Haƙuri zaki, komai Allah ne mai yi, lokaci ne. Ba ki ga tsakanina da wancan ba? To kin ga komai ai haƙuri ne ko kuma komai ai lokaci ne. Har Allah ya kai mu ran da zai ce yana son ki ba tare da kin sha wahala ba ko ƙawana.
Allah ya kai mu rana.
Amin amin.
Gaskiya na faɗa, a samu dai a yi abun nan tunda kin ga kaka ta kusa, shukan nan mun riga mun gama, kawai abin da za a yi kawai a samu a lallaɓa a yi abun nan a zauna lafiya.
To ai baka sani ba. Kamata yayi kaga aure ba abin wasa ba ne. Kamata yayi wannan magana ka jingine shi ba yanzu ba tukunna. Tunda ka gani kaka ya kusa, ko ba haka ba? Ka samu ko da ɗan jinkan nan ka tayar ko da ɗaki biyu. Kaga kafin nan in ka samu ka ɗan tayar nan, kaga ka samu rufin asiri. A nan sai a yi magana aure, za ma ka tunkari su Umma da wannan magana, ai kai ma ka san ba zai yiwu ba ai.
Amma za ta yadda kayan ne da kwashe a kicin sai ta kai cikin ɗaki sai mu zauna.
Duk da haka dai gaskiya kai haƙuri, ba yanzu ba tukunna. Ma haƙura tun da saurin me muke yi. Akwai lokaci, ko ba haka ba?
Ke ma kin san saurayi cikin namiji sai a yi aure. Tunda dai abin ya riga ya kai ga haka, tunda a karkarar namu ba wata sai ke, ban ga kowa ba.
Haka kana ni ma babu wani sai kai.
Ya zan yi abin da ke so shi za a yi. Ana a dandali ma suke tambaya na ina mutum na cewa suka ce Dije.
Da gaske?
Ba wanda zai ganni bai tuna ki ba, ba wanda zai ganki bai tuna ni ba.
Gaskiya ne.
Sai kawai kowane lokaci. Mun zo hira wajen masoyiyata.
Masoyiyarka? Dije Dije. Me ya faru kuma? Wato kin san wani abu ne? A koda yaushe ina cikin farin ciki da kuma jin daɗi a yayin da nake tare da ke. Ya kamata ki fahimci irin so da ƙaunar da nake miki, Dije. Amma na ga baki ɗaya kin haɗa ranki, Dije. Me yake faruwa ne?
Yanzu saboda Allah Jabir, abin da kai ka kyauta kenan? Ka zo ka samu mutum ya zo gurina amma haka za ka kore shi?
Haba Dije. Abin bai kamata ce ya ɓata miki rai ba. Ni fa kaji kawai na gani na kore su.
Ko kaza ka gani a nan ka kore shi?
Tabbas. Amma dai da fatan soyayya ta tana na har yanzu.
Yana.
Alhamdulillah. To shikenan, ina kan hanya na. Dama abin da na zo na ji kenan kawai in wuce. Kin san ko da yaushe da ke nake kwana kuma da ke nake tashi. To Dije, ko magana guda ɗaya babu ta soyayya mai daɗi kamar inda kika saba gaya min kullum?
Ka je ka dawo, ina nan.
Shikenan Dije. Na bar ki lafiya ko?
Assalamu alaikum, sunana Yusuf Matu, ni jarumi ne kamar da kuka sani kuma ambassador a Sahal Textile. Ina mai sanar muku da garaɓasan yadudduka da muke, wato bonanza, a wannan watan Afrilu zuwa ƙarshen sa. Makamanta yaduddukan mu da muke muku bonanza su shine kamar irin su GK 1500, yanzu ya koma 1900 da naira 50. Sai kuma yaduddukan mu irin su William Max yana 3500, yanzu ya koma 2700. Kamar irin su Governor da ana sayar da shi 3000, yanzu ya koma 2500. Sai Irish yana 700, yanzu ya koma naira 500 da naira 50. Sai Giza Ruby da ana sayar da shi 1200, yanzu mai da shi naira 600. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a namban wayar mu kamar haka: 08099668777, a safinmu na yanar gizo wato Sahal Textile. Za ku iya garzayewa shagon mu a namba mai 68 IBB Way da yake nan bayan Sani Abacha Stadium, daura da Karaye House. Sahal Textile, rumbun yadiddika.
Su waye ku, mutum ko aljan?
Aljanu ne mu. Mun zo ne ka ja mu sallah a matsayin ka na limamin garin nan.
Baba, ba zan sha komai ba da wannan karamci da ake yi min. Tun bayan rasuwar iyayena baba, kai ka ɗauke ni ka riƙe ni hannu bibbiyu. Ba na tunanin akwai wani abu da za ka nema buƙata na kasa yi maka baba.